Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani a cikin awa 48.
Kai, wane kare da buzun kure, sun gama dubu sun gudu, kare su ta kare. Dage na Halima, farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada, in ka ji araba sai gida, a dawa in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu.
Ka jefa rayuwata cikin haɗari. Ni ce Adela.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Ni ce. Tashi dan Allah ka zauna. Haba Alhaji. Haba. Haba, kamar wani yaro. Ka dinga irin wannan ihu, ka dinga salati dan Allah dan Annabi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa ƙarasawa.
La ilaha illallah.
Alhaji. Wai me yake faruwa ne?
Ni ma ban gane ba. Na je na samu malam. Malam ya ce da ni a yi yanka. Na yanka rago. Ya ce a raba wa yara sadaka, duk na yi. To amma kuma ban san me yasa nake ci gaba da wa'annan mafarke mafarken ba. Kai, wa'annan abokan kasuwancin nawa mugaye ne. Na rasa me na tare musu suke wannan bita da ƙullun gani. A cikinsu ma akwai wani Alhaji Bashir. Na fi ganin shi yake da mugun nufi a kaina. Kai.
Subhanallah. To, Alhaji, kai ka san irin waɗannan abubuwan fa suna kasancewa. Dole ne mutum sai ya tashi tsaye ya riƙe addu'a. Dole sai a riƙe addu'a.
Ni fa ina ganin cewar idan safiya ta yi zan ƙara komawa gurin malam in ce masa kullum abin nan gaba yake ƙara. Mafarke-mafarken ban tsoron nan kullum yinsa nake yi. In ya so sai in ji kuma me zai ce da ni idan ya duba.
Gaskiya wannan shine abin da ya kamata. Amma kuma Alhaji, a cikin sambatun mafarkin da kake fa, na ji kana ta ƙyale ka, ta ƙyale ka. Wace ce wannan, Alhaji?
Mata kenan. Wato Ba abin da ya fi ku kishi a duniya. Yanzu Hajiya, kawai don kin ji na ambato sunan mace shine duk abin da ya sa ki fargaba kenan kike tuhumata? Baki ma san abin da ke damuna ba, a'a, tuhumata zaki.
Ko kaɗan Alhaji, ba haka ba ne. Irin yanayin yadda na ji kana maganganun ne, kana sambatu, shine kawai abin da yake damuna. Shine na ji har ambata sunan wani kayi ka ce kana zargin sa, kuma na ji kana ita ita, shi yasa na cewa ce ita. Amma ko kaɗan Alhaji, babu wani magana kishi a cikin wannan. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Amin. Na fahimce ki.
Al'amarin mai sunan mama kullum ƙara ta'azzara yake yi. Ni yau kwata-kwata ta ban tausayi.
Kullum yarinyar nan tana ƙoƙarin fahimtar da mu, amma mun kasa fahimtar abin da take nufi. Wannan shine abin da yake damuna. Yau kina ji dai har kiran sunan wasu mutane take da ban san yadda aka yi ta san su ba.
Kai mai ka fahimta game da lamarin nan?
Wani lokaci Allah Subhanahu wa ta'ala yakan jarabce mu ta wasu hanyoyi daban-daban domin samun wani alkhairi ko ci gaba a rayuwa. Wato rashin fahimtar hakan sai ya hana mu cin jarabawa. Wato tun ranar da Maryam ta shigo hannunmu al'amura suka canja. Abin da yake damun Maryam ba baiwa ce ba kawai, akwai wata matsala da mu ba mu santa ba. Wato shi yasa hankali na yake tashi yayin da na ganta a cikin wani hali.
Ba mu da ikon hana abin da Allah ya kaddara faruwarsa. Kamar yadda mu ma Allah ya sauya rayuwarmu daga cikin talauci zuwa wannan yanayi na buɗawa. Kada ka manta fa, da baka da aikin komai, manomi ne kai. Amma fa dube ka fa yanzu fa, daga shigowar ta rayuwarmu Allah kaɗai shi ya san abin da ka mallaka.
Gaskiya ne.
Don haka abin da nake son na gaya maka, ka kwantar da hankalinka. Idan ka tada hankalinka, haka ba zai kama fita ba. Na ba da shawara akan mu je gurin malami. Ka daure mu je haka, eh, ko Allah zai fahimtar da mu wani abin.
Wato sau tari sai na yi yunƙurin yin hakan, sai in tunanin kada malamin su gaya mana wani matsalar da za ta zo ta dame ni.
Da mu zauna cikin duhu, muna cikin tashin hankali. A ko da yaushe kullum muna cikin tashin hankali. Gara a ce mun san matsalar take damu.
Gaskiya ne.
Amma fa ni fa shawara nake baka.
To shikenan. Insha Allahu zan yi tunani zuwa nan da safe sai in ga yadda za a yi.
Amma don Allah kada ka tsaya kana ta yin tunani. Ka ƙi kwanciya ka yi bacci, ka kwanta ka yi baccinka.
Kada ki damu. Insha Allahu zan kwanta in yi bacci.
Na ce miki idan har ba ta tsiyi kike min ba, to mu bar wannan maganar.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba wai ta tsiye nake yi maka ba. Idan abu yana damun ka, ai dole ne idame ni nema ko?
Wato abin ne da ke ɗumarwa. Wata yarinya ce ta zo ta shaƙe min wuya, kuma ta zare wuƙa, tana ihu tana ƙirarin cewa sai ta kashe ni. Shi ne za ki ji ina cewa ta yi haƙuri, ban san mene mata ba. Wato I'm confused.
An zo gurin. Shi ne abin da nake ta so in ji, kake ganin kamar wani ban diddigi. Duk yadda aka yi, mai ya ce, Ka san a cikin harkokin kasuwanci ba irin mutumin da ba za ka yi hulɗa da shi ba.
Kuma fa biri yana kama da mutum. Zan yadda da magana ki na cewar mayya ce. To amma ban da haka, a ce yarinya mene miki? Mene miki? Eh, mene miki?
Addu'a dai ita za a riƙe a ta yi, Alhaji. Innaka mayyatu wa innahu mayyatuna. A gaskiya Alhaji, na lura wannan matsalar taka kullum ƙara gaba take. To amma duk da ana addu'ar, ya kamata ka dinga yin hayaƙi.
Wallahi haka ne.
Shine.
Gobe ma zan fara.
Shine dai zama lafiya.
Gobe zan karɓa a gurinki.
Yana da kyau ai haka.
In yi hayaƙi, in yi hayaƙi, in yi hayaƙi.
Ko a samu sauƙin wannan masifa, duk yadda aka yi miyagu ne.
Yi min tofin nan da kike min a tsakiyar ka.
Koma ka kwanta.
Eh, yi min tofin. Tofa, tofa, tofa.
Kwanta. Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya kiyaye. Ci gaba da yin addu'a. Neman
Zan sha hayaƙi gobe.
Insha Allah, insha Allah. Sannu, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ba mu alkhairi.
Zan sha hayaƙi gobe ai.
Addu'a za ka riƙa yi. Ka ci gaba da addu'an nan. Yau wata neman tsari ba? Allah ya kyauta.
Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa.
Madugu, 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 Madugu.
Abin da nake so in tabbatar maka, kamar yadda kake neman Maryam, shi ma Malam Nuhu wanda yawa mahaifiyarta magani, haka shi ma yake neman ta. Tare da wani abokin Malam Umar mai suna Malam Haruna, su ma sun bazama neman ta, kuma dab suke da su cin mata. Ina so ka sani, shi wannan Malam Nuhu ba na wasa ba ne, a tsaye yake sai an shirya masa.
Yanzu me yasa suke neman ta?
Suna so su haɗa ta da mahaifiyarta ne, shi ne dalilin da ya sa suke neman ta. Matsawa kuma suka haɗu da ita, ba kai ka haɗu da ita ba, to akwai gagarumar matsala da ba za mu iya magance matsalar ba.
Mai girma, na rasa yadda zan yi. Shi Zinda wanda na ba alhakin kashe ta, sun ce idan ba hotonta ne a hannunsu ba, ba za su iya aikin ba. Kuma sun kasa gane ta ina zai za su same ta, in dai ba da wannan hoton ba.
Ko da hoto ko babu hoto, inda na kwatanta maka in suka je nan za su same ta.
Amma shi abin da ya ce da ni Zinda, wai yadda na kwatanta musu nan ɗin suka je ba su same ta ba. Wato ƙarya ya yi min kenan. Shi ne saboda yaudara ya kawo min wasu mutane domin a cuce ni.
Komai zai iya faruwa. Duk da dai na ga a tsakaninka da Zanda akwai matsala, amma duk da matsalar yana son aikin.
Wace irin matsala ce?
Gashi ne wannan. Gashi ne wannan. Gashi ne.
To, Malam Haruna,
Karamakallahu.
Allah ya waye garinsa.
Gaskiya ne.
Ina aka kwana game da maganar zuwan mu gidan rediyo?
Eh malam, na bincika.
To.
Akwai wasu gidajen rediyon waɗanda su idan irin wannan sanarwar ta zo ba sa karɓar kuɗi.
To.
Kamar akwai wani Hurumanka Rediyo da kuma wani Al'umma Rediyo.
To.
Su an ce in dai ka je da irin wannan sanarwar kyauta suke yi.
To.
Ragowar kuma gidajen rediyon an ce ko da sun ji irin haka ne ba sa karɓar wani kuɗi da ita kara karya.
Haka ne. To, me shawararka a cikin biyun?
To, malam, ina ganin mu je su wa'annan ɗin mu sanar da su, mu ba da sanarwa ko?
Sai mu gani me ya kamata a yi.
To, yanzu abin da za mu yi, bari mu karya tukuna ko?
Na'am. Haka ne.
In ya so ma tafi da kwari-kwari.
Gaskiya ne.
Eh, ban sani ba kuma ko kana buƙatar wani abu.
Ba mu tsaya kan kallawa, ai ka ga muka tafi yanzu zuwa yamma ma insha Allah mun je.
To.
Amma wannan Allah da malam abun ai ba zai gagara ba.
To. Sayyada. Sayyada.
Malam gani.
A kawo mana abin karin kumallo, za mu yi karya mu fita za mu tafi.
An gama malam. Ai dama na kammala, yanzu za a kawo.
To. To. Allah ya rufa mana asiri.
Amin. Wallahu la ajabu.
Ƙarshen mutum shine sirrin rayuwarsa. Duk wani abin da za ka yi duk wannan shirme ne kawai, a ƙarshe sirrin yake.
Gaskiya ne.
Wani a ƙarshe a talauta shi, wani a kai shi wuta, wani a kai shi aljanna, wani a azurta shi, wani a sa mai rashin lafiya, wani a warkar da shi.
Mu dai muna fatan Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Jahi Rasulullahi. To amma fa ka sani aiki sai da aiki.
Sallallahu alaihi
Shi wannan mutumin da suka kawo maka sunansa Umar, kuma sunan matarsa Maryam. Amma ba shi ba ne ba, saboda wanda na kwatanta a farkon layi yake, su kuma suka wuce ƙarshen layi.
Hani na ɗauka sun zo su raina min hankali ne, ashe da gaske sun je ɗin.
Ina mai tabbatar maka da cewa akwai wasu wasi a cikin zuciyar Zanda, kuma zai iya baka matsala.
To, na fahimta. To, mai girma, ko in canza wani ne in ba wani aikin?
Kada ka canza shi, kada ka yi gaggawar canza shi, saboda ya san sirrinka, zai iya baka matsala.
Shi kenan mai girma. Wato mai girma, a wannan lokacin yarinyar nan Maryam ta bani tsoro. Don wannan zuwan da ta yi min zuwa ne barazana. Dan da ta zo sai da ta shaƙe ni, shaƙe wadda sai da numfashi na gaba ɗaya ya fara ɗaukewa. Kuma take furcin cewar sai ta ga bayana. Da gaske take in ka kalli fuskarta. Wallahi da gaske take.
Daman na gaya maka komai zai iya faruwa. Dole mu tashi a tsaye, dole mu hana idanuwanmu bacci, mu ga mun magance wannan matsalar.
Hakan kuwa ya zama dole sai na kashe Maryam.
Shi ne haƙƙun. Lalle ka gaya wasu Zanda su koma farkon layin nan, su je su samu Maryam.
Wannan ya zama dole ne. Lalle sai mun kashe Maryam cikin gaggawa.
Wannan.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar maganin idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
To gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura sabunta rabo.
Barkanmu da warhaka. Ku biyo mu a tashar mu ta BTV Hausa don kusantan al'adunmu, mutanenmu da labaranmu. Ko kun san wasu ɓoyayyun al'amura a cikin shirin Abu Biyar? Ku rungumi ingantacciyar lafiya tare da shirin kiwon lafiya. Sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a shirin daga masu kallon mu.
An yi ɓangaranci.
Dai a guri na ba ya ɓangaranci ba.
Idan muka leƙa shirin fina-finanmu na Hausa Kannywood, za mu kawo muku shirin na namu mai dogon zango mai suna Tumbin Giwa.
Amma Abba. Ba ruwanka, ba ruwanka. Banni, bari in koya mai hankali. Ba shi ɗan zamani ba, ya samu da uban zamani.
Ku yi tozali tare da sauraron taurarinku daga shirin nan na daga bakin su.
Sunana Hadiza Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da tashar BTV Hausa.
Ku ɗanɗana sabon ɗanɗano a shirin nan na Muna Ƙwarya. Kuma ku gwada tunaninku a cikin shirin nan na wasa ƙwaƙwalwa.
Shin ka shirya da a cika ƙwaƙwalwarka da tambayoyi?
Na shirya. Ciyo tambayoyin.
Ko kun san martaba da kyawun Najeriya a cikin shirin nan na Musan Najeriya? Sannan ku yi nutso a cikin tattaunawa mai zurfi a cikin shirin Mahanga.
Ki me ma'anan ba ni in baki ɗin nan da kuke cewa?
A Titi ne wannan.
Ku samu kanun labarai na yau da kullum daga manyan jaridu daban-daban da kuma shirinmu na takaitattun labarai masu inganci. Ku yi rajista da tashar mu ta BTV Hausa, YouTube, Facebook, Instagram, X da kuma TikTok domin shiga al'amuranmu da kuma zamowa a cikin shirin labaranmu. Ku zo mu ɗaukaka al'adunmu, mu ilmantu da juna, kuma mu haɗu da juna a kowane ɓangare na duniya.
Shine abin da ya fi cancanta. Ka gaya musu su koma can farkon layi kamar yadda na kwatanta, su je su ɗauko Maryam.
An gama.
Umma, na ce yaushe Abba zai dawo?
Ai kuwa yau ɗin nan ya fita da wuri gaskiya, don ina tunanin kamar ƙarfe 7 ya fita, saboda ya ce akwai mitin da za su yi da 'yan kasuwa.
Ba damuwa. Yanzu dai saura 100,000 na gama biyan shi kuɗinsa.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Ka yi haƙuri. Da ne masa magana akan yadda al'amarin ya kasance haka, shine sai yake ce min ai yayi maka haka ne saboda gaba ka kiyaye.
Allah sarki Umma, wannan ɗin ma ai ba da gangan ne ba. Allah ne ya riga ya ƙaddara, babu yanda zan yi.
Amma dai insha Allah za a kiyaye gaba.
To Ubangiji Allah ya tabbata, ai ta haƙuri kaji?
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya nufa.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin summa amin.
Mummy, zan tafi makaranta.
To.
Jamila, babu gaisuwa ne?
Na kwana.
Lafiya, sannan ki ko?
Hankalin ya yi gaba. Kawai ita makarantar take hange. Ha an shirya?
Eh.
Gashi kuma abin naku bai dawo ba.
Yawwa Mummy, wata ƙawata ta ce za ta bani aro, idan ya bani sai in bata baya.
Aron kuɗi kuma?
Aro.
A'a, ban amince da haka ba. Ki jira shi, idan ya baki sai ki je ki kai. Akan me? Wace irin tijara ce wannan? Haba.
Jamila, da Allah ki zauna, ki haƙuri. Kuma wannan wace irin rayuwa ce tsakani da Allah? Allah ya hore maka arziki na halak masu yawa, amma kuɗin da zaka biya wa yaranka kuɗin makaranta ya gagara. Amma duk fita idan zai kayan da zai saka su in kin yi lissafi ya kai 100,000, 150,000. Wannan wace irin rayuwa ce? Ya ke so mi? Umma, kwanan nan za a fara nuna mu a cikin wannan anguwa.
Umma, idan ban biya kuɗin nan a yau ba za su kore ni, kuma kin kusan dawo baya fa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Malam Habu.
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Ya gidan?
Lafiya jajo.
Ya za mu dan je unguwa.
To a da lafiya ya.
To madalla.
Assalamu alaikum. Na'am. Na'am Hamisu. Wallahi wani uzuri ne ya tsayar da ni, amma insha Allah zan zo. Ka ga wani mutum kamar Malam Umar? Anya kuma zan bi motar nan ba?
Yau girar za a ɗan ƙara. Yawwa. Hancinta ma kamar yadda ɗan tsayinsa. Good.
Ranka ya daɗe, na kammala.
Mu gani?
Zanen ya yi kyau. Kawai dai hancinta ne bai kama da nata ba. Ita wancan hancinta mai tsiri ne kuma yana da tsayi.
Alhaji, shi dama zane yana da bambanci da mutum na zahiri, ba daidai yake da ɗaukar hoto ba Alhaji. Shi yasa ka ga zanen ya ma wani haka haka.
Alhaji, wannan zanen ya kyau sosai. Idan ka san mutum kana kallon sa za ka gane shi.
Kai mai zane, ka gama aikinka. Saura namu, tashi je ka, sauran balance ɗinka za ka ji alert. Je ka kawai. Alhaji, za mu iya amfani da wannan zanen mu nemo ma ita. Ina mai tabbatar ma da cewa Alhaji, in har muka kawo ta ko sai ka ce ita ce.
Zinda.
Ina jin ka Alhaji.
Ina son idan kuka je Hotoro layin masallaci, ku shiga layin, kuna shiga gidan yana daga farko-farko, kuma da yana kallon kudu. Ba na so a samu matsala.
Alhaji, kakka damu Alhaji, mu mun san yadda za mu tafi da aikinmu wallahi Alhaji. Kawai buƙatar mu guda ɗaya ce Alhaji, mu dai a daɗa mana sauran kuɗaɗe kawai.
Na kuɗin da na baka?
Ai Alhaji baka san wani abu Alhaji. Wannan yawon da muka yi je ka nan je ka can, duk kuɗin da ka ba mu jiya suka ƙare Alhaji. Alhaji ka manta da kalmar Hausawa Alhaji. Hausawa fa suke cewa idan raƙuminka ya ɓata Alhaji, ka duba ko cikin buta ne Alhaji.
Ba damuwa, ni nake son aikin ai. Ko ma nawa ne zan ƙara muku. Ni dai abin da nake so a cika min aiki kawai.
An gama Alhaji. Za ka ga biyan buƙata Alhaji.
Shikenan, ku je, zan tura ma kuɗinka.
Sai mun ji ka Alhaji. Zo mu je.
To abin da yasa na kirawo ku, wa'annan mutanen da ku kuka zo kuka ce suna sallama da ni, to su ne zan ba ku saƙo yanzu ku kai musu. Ku gaya musu cewa duk abin da aka yi an yi ne saboda Allah. Amma kuma abin da suka zo da shi ɗin, na gode, Allah saka da alheri. In sun samu lokaci wani lokaci sa dawo. Eh, ku je ku yi musu bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barakallahu.
Malam Haruna.
Malam, barka.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. To ya meye bayani?
Wallahi malam, alhamdulillah.
To.
An ji mun je gidan rediyon nan.
Na'am.
Kuma wanda aka samu na kyautar ne. To da muka same su sai suka ce yau mai shirin baya nan, amma gobe insha Allahu za su sa.
To ai duk abin da kaga Allah ya yi shi ne ya fi kyau, ko da kai mai ganewa baka gane ba.
Gaskiya ne.
Tana yi wa goban da za a sa ɗin shi ne ya fi mana alheri.
Gaskiya ne.
To ba komai, Allah ya rufe asiri.
Insha Allah.
Eh.
Kuma abin da ya faru, ina fitowa daga gidan rediyon sai na ga wani inda ka ga Malam Umar uwa tsaga kara a cikin tafiya a cikin mota.
To me yasa baka bi shi ka tabbatar da ko shi ɗin ba ne?
Da ne yunƙurin masa magana sai na fasa.
Gaskiya ne, shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a fasarar mafarki ya ce mafarki iri uku ne. Mafarkin da Allah yake so ya nuna ma wani abu, mafarkin abin da ka damu da sansa ko ƙinsa, shi ne wannan ka faɗa.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ka damu da abu, ka ga in bacci ne kana kwanta mafarkin za ka yi. Eh.
Gaskiya ne. To amma malami, tunda akwai 'yan wasu abubuwa zan koma gida. Insha Allahu gobe sai in dawo.
To amma ai gara ka je ku sallama da Binta ko?
Bintan ce ina shiga za mu yi sallama sai ta fara kuka, sai ta ga uwa gobe ba zan dawo ba.
Allah sarki. To ka san Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci mutum ya nema uzuri a duk inda larura ta shigo.
Gaskiya ne.
Eh, don haka dole mu yi mata uzuri.
Gaskiya ne.
Eh.
Allah saka da alheri.
Amin. To ba matsala, in na shiga zan gaya mata.
Malam, zan koma To madalla.
Eh. To madalla.
Yawwa, to.
Sauka lafiya.
Kai, ka san gidan wani Malam Umar yana da 'ya Maryam?
A ban sani ba.
Wannan al'amarin yana ɗaure mun kai, sai wahala muke ta sha. Kai, ku zo mu tafi.
Wato Malam Umar, kuna shan fama. Wato a cikin rayuwar Maryam ba ku ga komai ba. Ita Maryam tana da baiwa sosai. Abubuwan da take sun fi ƙarfin shekarunta. Wato wannan ne yasa idan ta yi wani abun kuke ganin abubuwan suna ba ku tsoro. Amma ita Maryam a hakikaninta ba ta da wata matsala.
To alhamdulillah.
Yawa.
Alhamdulillah.
Wato Malam Umar, sai fa kun taya tsaye saboda akwai mutanen da suke bibiyar ta da sharri.
Sharri malam?
Ƙwarai kuwa. Wato Malam Umar, ita Maryam tana samun kariya ne daga baiwar da take da shi. Shi yasa kuka ga cewa ba wani abu da yake samunta. To abin da sa nake muku wannan magana Malam Umar, ka san an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka.
Ina jin ka. Muna godiya malam.
Yawa.
Gaskiya ne.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin haka.
To gaskiya ne, yayi.
Insha Allah.
Yayi kyau. Malam Umar.
Ina jin ka.
Wato akwai magani da zan baku wanda za a sha da wanda za a yi wanka da kuma na hayaki. Saboda haka yanzu ina ganin ku dan jira ni in je in ɗauko muku shi.
To madalla.
Bismillah.
Godiya nake. Godiya nake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Na gajiya.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Lafiya kalau fa. Alhamdulillah fa. Yawa.
Ranka ya daɗe, mun samu Malam Umar, amma ba wanda muke nema ba.
To.
Shi ma gidansa a wannan layin yake wanda kai mana kwatance. Da farko shi ɗin ma da muka je ba mu same shi ba, sai muka tarar ya tashi. Sai aka yi mana kwatance, sai muka je gidan da yake. Da muka tura muka yi sallama da shi, ina fitowa sai muka ga ashe ba shi ba ne ba, amma shi ma sunansa Malam Umar.
To ainihi lokacin ma da ka zo har na fara farin ciki domin na fito da ƙarfi na da cikin gida, na jin daɗi na ta an gashi hankali na kwanta.
To wallahi da muka je ba shi muka samu ba.
Ikon Allah. To yanzu wani mataki aka ɗauka?
To matakin da muka ɗauka shine mun kai ciki a gidan rediyo. In Allah ya sa ya ji da kansa, kaga zai nemi mu.
To alhamdulillahi, wannan mataki da aka ɗauka shine daidai.
To yallaɓai, ni zan koma. Tunda ina shigowa ban je ko ina ba, shine na biyo domin in sanar da kai abin da ake ciki.
To masha Allah, idan dai Allah ya sa an gan shi kuma an ji inda yake, to a zo a sanar da ni.
Babu matsala Duk abin da ake za
insha Allah. To alhamdulillah. To Allah ya kiyaye, a sauka lafiya. Allah sa a dace. Allah sa a dace. A sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Hello Alhaji. Mun tambayi mutane sun kai 10 fa, amma ba a dace ba.
Ƙara haƙuri, za a dace. An tabbatar mana a wannan layin take.
Kai?
Ya.
Kashe mun waya ba yayi.
Kai.
Alhaji Manga kenan. Za ka yi bayani in har ka shigo hannuna. Tun da nake karɓar aiki, ban taɓa karɓar aiki da yake ban wahala irin wannan ba. Amma ka san menene? Na kasa haƙura da wannan aikin. Ko me yasa? Ban sani ba. Kullum tambayar da nake wa kaina kenan.
Oga, ni ma fa kaina na daɗe da fahimtar wannan hakan.
Oga,
ni so nake kawai na ga wannan Maryam ɗin saboda ta ba mu matuƙar wahala wallahi.
Ni ma san ganin ta yaƙi fita a zuciyata. Shi yasa ka ga na ƙi barin wannan aikin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma.
Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a same ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah munyi to on ngari on tawa yam haa Luman Bororo gidan Bagarwa be bawɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. To amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme. Yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za ka ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Rond-Point Escadrille, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran, daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Konni za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nitar ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na ƙaton gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasi'u ɗan gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Tasi'u ɗan gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Dukka cutar da Rabbi ya ƙaga sai da yayi magani. Yayi sunanta, yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami, yayi mata dakta ilimi ilimi. Yanzu ga namu Malam Tasi'u ya riƙe ƙallami.
Alaikum salam.
Lafiya, ka dawo?
Eh wallahi na dawo. Kaga lokacin da muka fita mun haɗu da kai, kuma yanzu ma da muka dawo mun haɗu da kai, ikon Allah.
Wallahi Allah, haka Allah yake ikonsa.
Gaskiya ne.
Yanzu nan wasu mutane su su uku suka zo suna neman ka, ko ka gane su?
Ko su ne na gan su su uku mun shigo su?
Kwarai kuwa, su ne su su uku kuka yi clear da su ai. Kana giftawa.
Lafiya kuwa?
Ko ka san su ne, Alhaji?
Ban san su ba.
To wallahi ni ma abin da na lura da shi kenan, kuma ka san yanayin rayuwa shi ma shine ma na ƙyale su.
Allah ya kyauta. Na gode.
To ya Haji.
Na gode.
Haba Hajiya, kar ki ce haka. A satin nan insha Allah za mu zo. Wallahi. Sun tafi makaranta. A yanzu haka na san suna hanya, insha Allah yanzu za su dawo. To ba matsala. Insha Allah za mu zo sati mai zuwa insha Allah. To shi kenan. Oh, Hajjaji kenan. Ita dai burinta dai a je a zauna a yi ta hira. Ana mai da yadda aka yi.
Assalamu alaikum. An momi. Momi na yini? Na gajiya.
Ana ƙoƙari a makarantar dai ko?
Eh, ana karatu sosai momi. Kuma ma in gaya miki momi, yau daɗi ne je da kanshi ya ɗauko ni ya dawo da ni gida.
Au haba, yana ina daɗin?
Daɗin namu yana nan shigowa yanzun nan.
Ok, to yayi. Yanzu ka je ka cire kayan ka watsa ruwa, abincinka yana can na ajiye maka, kaji?
Ok, to shikenan momi.
Aha.
Assalamu alaikum. Jaji ana zaune?
Sannu da dawowa.
Yau wasu.
Ashe kana ka ɗauko shi makaranta yau?
Wani uzuri ne ya kai ni kusa da makarantar tasu. Sai na ga ya kamata kawai in ɗauko shi in taho da shi.
Wallahi ni ma yanzu yake gaya min ya ce kai ka biya ka ɗauko shi.
Maryam ta dawo?
Maryam ba ta dawo ba.
Ba ta dawo ba.
Alhaji, Maryam yanzu ba yarinya ba ce. Ya kamata a ce yanzu ka daina damuwa a kanta. Duk inda take tana da hankalinta, yanzu za ta dawo.
Habiba, to duk lokacin da na kalli Maryam, wato babu abin da yake ji a zuciyata sai farin ciki. Duk lokacin da Allah ya shigo wata cikinmu, wato komai ya buɗe, harkoki komai ya tafi normal, komai sai haɓaka yake. To amma kuma idan na tuna ranar da Maryam za ta fahimci cewa ba mu ne muka haife ta ba, tabbas akwai matsala, domin za ta iya rabuwa da mu. Ni ko ba zan so haka ba. Hajiya, kullum burina ina zan ga mahaifiyar Maryam don shin a wanne hali take? A mace take ko a raye take? Shine abin da ya tsaya mun a rai wallahi.
Mun riƙi Maryam tamkar yadda muka haifa ta cikinmu. Maryam bata san kowa ba. Kuma ni ina da tabbacin ba inda Maryam za ta je. Tana tare da mu insha Allah.
Ni fa gaskiya na yanke shawarar in gaya mata cewa ba mu ne muka haife ta ba.
Alhaji, kar kai gaggawa yanke hukunci fa. Wannan ɗanyen hukunci za ka yanke? A'a, sam. Alhaji.
Hajiya.
Babu fa wani alamar da muka taɓa nuna mata tsawon wannan shekarar. Yanzu ka zo da wannan maganar? Wani hali kake so yarinyar nan ta shiga?
Hajiya, Maryam ba yarinya ba ce.
Ta mallaki hankalin kanta. Kuma yanzu ne lokacin da ya kamata in fito in gaya mata gaskiya domin in sauke haƙƙinta da yake kai.
Alhaji, gaya maka gaskiya, da na rasa Maryam a kusa da ni, gara a ce duk abin da na mallaka ya ƙare.
Subhanallah. Haba Hajja.
Gaskiya nake gaya maka.
A'a, dakata. Me ka wannan magana?
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.